Ai idan kana bibiya kaga, ai zaka ga lambar da nake sawa, namba 7 nake sawa. Kuma alhamdulillah ni ne kaftin na 'yan sanda a jihar Kano. Ni ma na buga wannan wasa, kuma insha Allah inda rai da lafiya wasanni na gama da za su, insha Allah za a gani a ciki duk wannan taka ledar da ni za ka gani. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda na jihar Kano. A wannan wasan ƙwallo da ake bugawa ya biyo bayan waɗansu bincike da muka yi da kuma wasu hanyoyi da kwamishinan 'yan sanda ya kawo na ganin cewa akwai faɗace-faɗace na harkar daba a cikin ƙwaryar birnin Kano wanda ya ta'azzara ya yi yawa. Wannan ce ta sa aka ɗauko waɗannan matakai na ganin cewa su waɗannan suke harkar nan ta daba, ƙwacen waya da sauransu, an jawo su kusa, an zauna da su, sannan kuma an fuskantar da su cewa wani abu da suke ba wai abu ne mai ɗorewa ba, ba kuma abu ne mai kyau ba. An kai ga nasara domin ganin cewa da aka fara kiransu ana zama da su, sai gashi sauran ma wanda ba a zauna da su ba suna kawowa kansu wajen 'yan sanda, sannan kuma suna aje makamansu. Wannan ce ta sa kuma aka ƙara faɗaɗa abin, aka ƙara gayyatar waɗansu rukuni wato na al'umma, musamman na matasa, ganin cewa an ƙara jawo su a ciki sannan su taimaki tsaro na jihar Kano. To bayan an kammala wannan wasa na tubabbin 'yan daba, an buga wasa kuma wato da 'yan TikTok, ganin irin rawar da suke takawa. An yi wasa da su wanda a wasan an tashi ci 4-1, wanda 'yan sanda suka yi nasara da ci 4, su kuma suka ci 1. Bayan su kuma wato an yi wasa da 'yan Kannywood, wato masu shirye-shirye na fina-finan Hausa, wanda su kuma aka ci ci 4 ba ko ɗaya, wato ma'ana 'yan sanda suka ci su 4, su kuma ba su ci ko ɗaya ba. Ranar 23 ga wata an yi wasa tsakanin 'yan sanda da 'yan jarida, wanda waɗannan dama su ma abokan aiki ne. Alhamdulillah stadium ya cika makil, wanda kuma aka yi ci 2 ba ko ɗaya. To alhamdulillah waɗannan wasanni ba wai ana yin su ne don a ce an ci wasa ko kuma ba a ci wasa ba, a'a, abin da ake so shine domin ƙara gyara alaƙa wato tsakanin 'yan sanda da al'umma, wanda rundunar 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Kano bata tsaya a baya ba, wanda an kawo waɗannan tsare-tsare da kuma ci gaba da haɗa kai da al'umma don ganin cewa an magance duk wasu nau'ika na laifuka a jihar Kano. Bayan an fara wannan wasa, idan ka ga irin takardu da muka samu daga ƙungiyoyi da dama zuwa kwamishinan 'yan sanda akan cewa suna so su yi wasa da 'yan sanda. So kaga wannan mu ai mu abin yake taimaka, domin abin ya ƙara gyara mana alaƙa tsakanin 'yan sanda da al'umma, domin gaskiya mutane da yawa ba su fuskanci me ake ɗan sanda ba.